Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka yi wa dakarun sojojin da aka tura yankin jihar Kebbi domin ceto wa'innan 'yan matan sakandare sama da mutum 25 da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su, inda da 'yan bindigan suka yi wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da aka tura domin ceto ɗaliban, inda suka yi musu kwanton ɓauna tare kuma da buɗe musu wuta, wanda da dama ne daga cikin sojojin ƙasar ta Najeriya suka jikkata. Tabbas dai wannan al'amari na ƙasar ta Najeriya fa abin kusan kullum ƙara gaba-gaba yake yi. Ga magana akan batun kisan sojoji, kisan babban sojoji wato Brigadier Janar M Uba da 'yan tada kayan bayan ISWAP suka yi, bayan da ya sanar da inda yake da kuma ya bayyana akan cewa yana buƙatar a kawo masa ɗauki, ya faɗa inda yake akan a nuna masa hanya da zai zo, wanda janar ɗin akalla akwai sama da sojoji mutum 5,000 ne fa a ƙarƙashinsa. Amma kuma duk da haka, inda wasu labarin da muke samu wai wayan da ya ne da yaransa 'yan ta'adda suka naɗa, inda kuma wasu ke zargin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi. A bincike ma waɗanda ya tattauna da su ɗin, ta ya kai har ISWAP ɗin suka san inda yake, suka kama shi suka masa wannan mummunar kisan. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki, 'yan tada kayan ba sun ƙara kai wani mummunar farmaki jihar Kwara, sun kai wa Kiristoci a daidai lokacin da suke gudanar da ibada, suka kai musu wannan mummunar farmakin. Sannan kuma masu sauraro, duk sai ku gyara zama tsaf, muna ɗauke da wasu rahotanni daban-daban irin ta'addancin da 'yan bindiga suke ta aiwatarwa, musamman ma a yankin jihar Borno da kuma yankin jihar Kebbi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, bari mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da sojojin da aka tura domin ceto ɗaliban nan da aka yi awon gaba da su. Duk da ikirari ne akan yadda UNICEF ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da babban murya kan ta ɗauki gagarumin mataki, musamman ma akan waɗannan ɗaliban da aka sace da kuma sauran makarantu, wanda hakan ne da ya sa wannan sace ɗaliban ya gagarumin matuƙar tayarwa da gwamnatin Najeriya hankali, musamman ma a daidai lokacin da maganganu suka garzaya can ƙasar Amurka kan cewa an fi kashe Kiristoci a ƙasar ta Najeriya, ga kashe birgediya na soja, ga kuma harin da 'yan tada ƙayan baya suka kai cikin coci a daidai lokacin da suke gudanar da bauta, ga kuma kwashe 'yan mata da aka yi, wanda UNICEF ta ƙara yin magana da babban murya. Bari dai mu fara da yankin jihar Kebbin. Sojoji da dama ne dai suka samu munanan raunuka bayan da wasu 'yan ta'adda suka yi musu kwanton ɓauna a cikin dajin Danko Wasagu da ke jihar Kebbi. Dakarun sojojin sun fada komar 'yan bindigan ne a lokacin da suka fita aikin ceto ɗaliban makarantar GGCSS Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Wato dai ɗaliban nan su ne dai ɗaliban da aka zo aka yi awon gaba da su, wanda kuma daga bisani sai da aka kashe wasu kafin aka samu nasarar yin awon gaba da wa'innan ɗaliban, wanda tuni da Najeriya ta ɗauka, wanda hatta ita UNICEF sai da ta yi maganganu da kuma ƙasar Amurka kan wannan sace ɗaliban, wanda hakan ne dai ya sa shugaban hafshin sojoji ya garza zuwa jihar Kebbi tare da basu umarni akan cewa su yi gaggawan kuɓutar da wa'annan ɗaliban, wato Laftanar Janar Waidi Shaibu, inda ya umarci sojoji su yi fitar kwari zuwa dazuka domin ceto 'yan makarantar da aka sace. Da kuma kazalika dai matan Tinubu ita ma ta yi magana, inda wasu da dama suka ci gaba da magana, wanda hakan ne sa sojoji suka bazama domin ceto ɗaliban. To a cikin ƙoƙarin ceto ɗaliban ne dai 'yan bindiga su ƙara buɗe wa sojojin wuta. Harin ya zo ne kwanaki bayan sace ɗaliban, inda dakarun suka shiga cikin dazuka da dama domin kuɓutar da ɗaliban da aka kama da ɗaliban da 'yan ta'addan suka kama, kamar yadda rahoton Leadership ta rawaito. Wani bidiyo da aka samu ya nuna dakarun sojoji suna kwance cikin jini, cikin raɗaɗin raunuka da kuma jini da suka samu, yayin da wasu sojoji ke ƙoƙarin taimaka musu. Faifan bidiyon ya kuma nuna motar rundunar ɗauke da ramukan harsashi a alamar tsananin harbin da suka sha daga 'yan ta'addan. A cikin faifan bidiyon wani sojan ya ce harsashi ya samu abokinsa Musa a ƙafa, kuma yanayinsa yana ƙara ta'azzara. Sojoji sun yi ta kira ga jami'an jinya domin a zo a taimaka musu cikin gaggawa saboda tsananin ciwo da jinin da suke zubarwa. Kafin harin, hafsan sojojin ƙasa Kwas Laftana Janar Waidi Shaibu ya gana da shugabannin al'umma domin ƙarfafa aikin ceto yaran cikin tsari mai inganci. A yayin ziyarar, Shaibu ya umarci dakarun Operation Fansan Yamma da su yi fitar danko su ceto ɗaliban, yana nanata cewa hukumar soji ba za ta yarda da gazawa ba, kuma kazalika ba san hukumar soji da gazawa ba. Lieutenant Janar Shaibu ya ce dole ne a gaggauta yin aiki kan duk wani bayanan sirri da aka samu da zai taimaka wajen kuɓutar da yaran, a cewar wani rahoto da gidan jaridar Daily Trust ta wallafa.
Kos ya ziyarci hakimin Danko da shugaban makarantar, inda ya alkawarin cewa gwamnati za ta ceto ɗaliban cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ce sojoji, 'yan sa kai da mafarauta za su yi aiki tare domin tabbatar da cewa ɗaliban sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Hafsin ya kuma nanata cewa nasara ba zaɓi ba ce ga sojoji, inda ya gargaɗi ga dakarun da su aiki cikin ladabi da tsari sosai, kuma su tabbatar da cewa sai su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ceto waɗannan mutane da aka yi awon gaba da su. UNICEF ta yi kira da tsaurara tsaron makarantu. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar UNICEF ta bayyana takaici kan harin, tana mai cewa dole a tsaurara tsaron makarantu domin kare ɗalibai a yankunan da rikicin ya dabaibaye. Hukumar ta nuna cewa Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar Safe School domin tabbatar da tsaron makarantu da ɗalibai. UNICEF ta buƙaci hukumomi su aiwatar da tsauraran matakai domin hana maimaita irin waɗannan hare-hare a nan gaba. Tabbas dai wannan al'amari dai yana ci gaba ne da ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Sai dai kuma masanin tsaro Yahuza Getso ya zargi hukumomin Najeriya da sakaci bayan ya ba da rahoto wanda ya kai ga sace ɗaliban Kebbi. Getso ya ce ya sanar da hukumomin tsaro tun da wuri cewa 'yan bindiga za su kai hari, amma babu wanda ya ɗauki wani mataki. Kamar yadda Getson ya bayyana kan cewa tabbas ya sanar da jami'an tsaro wannan harin da 'yan bindigan za su kai, amma kuma jami'an tsaron sun ƙi su ɗauki mataki. Wani masanin tsaro wanda ya kira da suna Yahuza Getso ya ɗora laifin sace ɗaliban mata a makarantar GGCSS Maga da ke jihar Kebbi kan hukumomin Najeriya. Yahuza Getso ya bayyana cewa sai da ya sanar da hukumomin gwamnati da na tsaro cewa 'yan bindiga suna shirin kai hari, amma ba a ɗauki mataki ba, kamar yadda gidan jaridar Hausa Ladi suka wallafa. A zantawarsa da gidan jaridar TV Channel a ranar Laraba, Yahuza Getso masanin ya ce ƙin ɗaukar mataki bayan ya ba da rahoton harin ne ya jawo aka sace ɗalibai mata sama da 26. A cewar Yahuza Getso, abin da ya faru a Kebbi ya nuna tsantsar zagon ƙasa da ake yi wa Najeriya, musamman ta fuskar tsaro. Ya ce wannan tsantsar sakaci ne, tsantsar zagon ƙasa ne ga jihar. Saboda ni da nake magana yanzu na ba da bayanai na harin da 'yan bindiga ke shirin kaiwa wasu ƙananan hukumomi. Na tura bayanai ga mafi ƙololuwar hukumar gwamnati da hukumar fikirar tsaro da ma ƙololuwar tawagar tsaro da ke a Kebbi da ma Neja da Abuja da duk waɗanda suka dace. Kuma bayan awanni 3 na sake kiransu, na faɗa musu waɗannan mutanen suna kan shirin kai hari, suna wuri kaza a yanzu. Kuma fa wannan tabbacin bayanan sirri ne, ko a lokacin akwai jami'an sojoji ko dai wasu jami'an tsaro a makarantar, amma suka bar wajen bayan sun tafi cikin ƙanƙanin lokaci 'yan bindigar suka kai harin. Wato kamar yadda Getso ya bayyana kan cewa a daidai lokacin da ma yake ba da bayanan akwai fa wasu jami'an tsaro a makarantar, amma kuma daga bisani sai aka ga sun bar makarantar. Daga barin su na makarantar daga cikin ƙanƙanin lokaci maharan 'yan bindigan suka samu damar kai wannan mummunar farmakin. Getson ya ikirarin cewa ya kira wayoyin wasu manyan jami'an sojoji a lokacin da ake kai harin ba tare da ya samu amsa ba. Ya ce ko a lokacin da ake kan harin na kikkira manyan jami'an tsaro, idan har jami'an suna kallo na sun sani, sun san na kira wayoyinsu lokacin da 'yan bindigar ke kai hari a daidai lokacin da suke yunkurin sace wa'innan matan. Na kira wayoyinsu kuma sun san cewa na kira, amma ba su ɗaga waya ba. Ya ce amma babu wanda ya ɗaga wayata har zuwa lokacin nan da nake muku magana, ko su kira su tambaye me yasa na kira su, babu wanda ya kira, musamman kira a irin wannan lokaci. Ai sun san duk lokacin da na kira su a irin wannan lokaci cikin tsakiyar dare to wani abu ne ya faru wanda dole ne ana buƙatar su. Amma kuma duk da irin kiran da na musu babu wanda ya kira. Sannan kuma har zuwa lokacin da nake gaya muku wannan rahoton ba su kira ni ma sun ji menene dalilin da yasa na kira su ba. Duk da sun san cewa kira cikin dare, sun san cewa dole ne abu ne yake faruwa a matsayinsu na jami'ai, mu kuma a matsayinmu da muke hulɗa da al'umma, al'umma suna da kusanci da mu, shi yasa in wani abin ya faru muke sani domin mu gaggawan sanar da jami'ai domin a kai ɗauki. Amma fa ina, ba kai ɗauki ba. Sai yanzu ne kuma magana ta ɗauki zafi bayan sai da aka kashe wasu da kuma yin awon gaba da ɗalibai 26, shine fa maganganun ya ɗauki zafi har gwamnatin Najeriya ta buɗe wuta, musamman ma irin yadda UNICEF ita ma ta buɗe wuta kan al'amarin. Yanzu dai ga dakarun sojojin da aka tura su je su ceto ɗaliban, daga cikinsu an buɗe wasu wuta. Wannan al'amari na Najeriya dai masu sauraro sai dai kawai mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya ci gaba da kare mu, domin fa tabbas wannan al'amari na Najeriya ya wuce tunanin masu tunani. Kawai mu ci gaba da addu'a da Allah ya ci gaba da kare mu da kuma Allah ya ci gaba da ƙara tabbatar da Wadataccen zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar tamu ta Najeriya.